Ne, bari in bi shi. Wannan abu kaza ba daidai ba ne, bari in kauce masa. Wannan hanya mai kyau ce, bari in bi ta. Wannan hanya mara kyau ce, bari in kauce mata. Wannan yayin da yake riƙe da Alkur'ani kenan, yayin da yake shiriya da haskensa. Ya samu muminin da ya imani da Alkur'ani yake zamantowa a cikin haske, wanda kuma ya saki Alkur'ani yake zantowa a cikin duhu. Aw kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Allah subhanahu wata'ala ya ce afa man kana maitan, yanzu wanda yake matacce, fa ahyaynahu, matacce bai san Allah ba, bai san Alqur'ani ba, bai san umarnin Allah da haninsa ba, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nas, da wannan hasken yake tafiya da shi cikin mutane. Kamar mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, zai zama daidai da wanda yake cikin duhu wanda ba zai iya fitowa daga ciki ba? Ba za su zama daidai ba. To babu abin da zai kashe zukata sai ma'asi, saban Allah. Shi yasa makiya Allah babu abin da suke so su ga sun yada a cikin musulmi irin saban Allah. Duk kuma hanyoyin da za su bi su yada saban Allah. Kuma babu hanya mafi sauƙi wajen lalata zukata irin sha'anin mata, sha'anin mace. Shi yasa za ka ga duk inda suka kai suka komo, to abu biyu suka fi damuwa da su: sha'anin yara ƙanana, domin su ne za a taso da su akan abin da ake so a taso da su, sai kuma sha'anin mace. Shi yasa duk tarkizin su, kai ka ce manya ba sa cikin matsala, ba yadda za ka ji an ce matsalolin manya, sai dai yara, a ce ai su ne masu rauni, za ce ai su ne masu rauni. A manya ma akwai masu rauni, ba akwai tsofaffi ba? Ba a ƙungiyar kare tsofaffi. Shi tsoho ba mai rauni ba ne? Marasa lafiya da suke kwanci su mara masu rauni ne. Duk wanda ba zai iya taimaka wa kansa ba saboda wata larura yana cikin masu rauni, yana cikin du'afa, yana cikin addu'afa. Amma da yake abin makasudi ne, akwai wata manufa ɓoyayya wadda yanzu ma bata zan ɓoyayya ba. Wanda zai ce ba ɓoyayya ce, to ban san ba ita duniya yake rayuwa ba, amma dai duk wanda yake rayuwa a duniyar mu dai ya san abin a fili yake. Za ka ga cewa ba za a taɓa ɗauko wata mace da tsatsiya, kammalalliya, kamammiya, mai hijabi har ƙasa da niƙabi ta zama a nuna ta a matsayin model ba. Ba za a yi wannan ba. A ce ga wata, ya ku mata ku yi koyi da ita, sai dai wata fitsararriya wacce ta kai gaya wajen fitsarewa. To wannan ita ce kullum za a ita nuna muku ita, a ita ba ta award, a ita mata kyaututtuka, a ce ita ce ambassador ta zaman lafiya, ita ce kaza, ita ce saboda a nuna wa yaka cewa in tana so ita ma ta zama wani abu, ta zama ta riƙa yin irin yadda wannan ana ta kai ta ba dan kwali da wata shiga ta fitsara, kasiyatun ariyat. To ba komai ba ne, saboda an san wannan shine babban tarko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu fitnatan ba'di adarra 'ala ar-rijali min an-nisa. Ban bar wa maza wata fitina a bayana ba kamar ta mata. Annabi ya ce fa inna awwala fitnata bani Isra'ila fi nisa. Farkon fitinar da ta halakar da Banu Isra'ila dangane da mata ne. To Banu Isra'ila sun san wannan, shi yasa wannan shine ajandar.